Burina ba zai wuce na ɗauki waɗanda ba su da sana'a ba domin na koyar da su.
Ita sana'a wata aba ce wacce ke da matuƙar muhimmanci a cikin al'umma, kuma duk wanda ya riƙi sana'a ya wuce wulaƙanci a rayuwarsa. Hakan ya sa a cikin shirin Gari Ya Waye mun fi mayar da hankali akan sana'o'in da da na yanzu, musamman ɓangaren sana'o'in hannu saboda muhimmancinsu cikin al'umma. To a wannan karan mun yi nasarar zantawa da wata 'yar budurwa mai suna Khadija Hussaini Bello, wacce ta koyi sana'an kwalliya ta iya, inda tuni take ƙoƙarin koyar da mata a cikin gida don su dogara da kansu. Ga yadda muka zanta da wannan 'yar budurwa Malama Khadija Hussaini Bello.
To makeup wani abu ne da ake yi domin gyara fuska da kuma ƙara fito da fuska.
To ya aka yi kika koyi sana'an kwalliya?
To na koyi sana'an kwalliya ne ta hanyar wata sista ta, antita. So domin ita ta kai ni. To gaskiya da farko dai na yi wata 8. So na sake dawowa na yi wata 1.
Akwai waɗanda kika koyar ma wannan sana'ar?
Na koya ma mutane da dama.
Me ya jawo hankalinki a matsayinki na 'yar budurwa kika ga ya kamata ki rungumi sana'a?
To saboda wannan situation da ake ciki. Ba ka da sana'a da kai da babu duk ɗaya ne.
Na'am.
Saboda sana'a wata aba ce da take taimako ta kowace hanya.
Na'am.
Kuma ana maka kallon mutunci, sannan kuma kana kare kimanka.
Ba ki ganin wasu daga cikin 'yan mata sukan jira iyayensu sai sun ba su, wasu kuma samarinsu ne ke ba su kuɗin?
To wannan gaskiya shirme ne.
Na'am.
Saboda yanzu kamar ni a gida ba sai na jira wai iyayena sun min abu ba.
Na'am.
Saboda su ma kansu ni ma suke yi domin su dafa a ci. So ina kuma gani na kawo kamar haka sai na jira sun yi min wani abu. Kaga ai bai dace ba.
Ya kike ji in kika fita za ki je sana'a?
So alhamdulillah ina jin daɗi kuma ina alfahari da hakan.
Na'am.
Saboda wannan babban dama ce da Allah ya bani.
Na'am. A naki ɓangaren ya kike ji ki ga budurwa har budurwa amma babu sana'a tana jira sai dai a bata?
Ina jin haushi, ina jin takaici.
Na'am.
Saboda abin da ka fi ƙarfin shi sai shi ya zo ya fi ƙarfinka.
Na'am.
Sanadiyan baka da sana'a.
Me mai sana'an kwalliya ke buƙata ya zamanto cikakken mai kwalliya?
So yana buƙatan kaya, duk da dai kayan kwalliya gaskiya ba zan ce wai abu ba ne mai sauƙi da zaka same shi lokaci ɗaya.
Na'am.
Gaskiya da kamar wuya ka samu lokaci ɗaya saboda yanayin kuɗaɗen su.
Na'am.
So amma alhamdulillah zaka iya fara da ko wasu ƙananan abu da kai a matsayinka na mai koyo zaka ga ka mallake su domin fara amfani da su.
Na'am. Na'am. Na'am.
Akwai kaman foundation, akwai primer, akwai su mascara, liners da sauransu dai.
Na'am. Bincike ya nuna cewa da dama daga cikin matsalola da ake samu a gidajen aure akwai matsalar rashin sana'an mata a cikin gida. A naki ɓangaren kin yarda rashin sana'a ga mace na iya haifar da matsala a gidan aurenta?
Sosai na yarda.
Na'am.
Yana kawo matsaloli da dama kamar mace-macen aure, rashin zaman lafiya, faɗace-faɗace kullum da sace-sace duka gasu nan dai, da shaye-shaye duka yana jefa mutane ba ga maza ba, ba ga mata ba.
Mm. Mm. Na'am. Kina nufin wannan ɗan kurɓan abubuwa da mata ke yi akwai shi ma rashin sana'a na ba da gudunmawa?
Gaskiya har da rashin sana'a.
Na'am.
Domin in kana sana'a ba za ka bi wasu ƙawayen banza ba, ko da yaushe za ka yi focusing akan abin da yake gabanka ne.
Na'am.
Ba ka da lokacin da za ka je ka kula ƙawayen banza ko kuma ka tafi wani guri da bai dace ba.
Kimanin mutum nawa kika koyar wannan sana'ar?
Gaskiya suna da dama.
Na'am.
Za su kai kusan like 20.
Wato 20 kenan? Na'am.
Babban burina shine na samu na mallaki shago nawa, na kuma mallaki kayan aiki su kasance wa'annan mallaki na ne.
Na'am. Mafi yawa daga cikin mata da suke zama a unguwa da layi babu sana'ar, ke a naki ɓangaren ya kika kalla wannan yanayi?
Gaskiya bana ji musu daɗi. Kai ta yi da mutane irin su tsaya su koya. So har wani lokacin sometimes wani abin zai baka takaici. Ka san idan mutum ya saba da zama haka kawai kafin ka janyo ra'ayin shi zai daɗe.
Na'am. Mm.
Mu tashi mu nema, mu rage zaman banza don Allah.
Na'am. Mm.
Domin yanzu zaman banza bai da amfani. Na samu nasarori da dama gaskiya sanadiyan wannan abin nan ɗin da na fara. Burina ba zai wuce na ɗauki waɗanda ba su da sana'a ba domin na koyar da su.
Mm. Na'am.
Babban burina kenan dai a koda yaushe.
To.
Ba zan iya misalta farin cikin da na yi ba a ce yau DITV da nake jin ta, wai yau ta zo har cikin gida, musamman shirin Gari Ya Waye. Ina jin ta a ko da yaushe, kuma ina jin daɗin program da suke yi da wayar da kai da suke yi. Abin yana burge ni. Ina ƙara musu godiya bisa ƙoƙarin da suke da jajircewa. Allah Ubangiji ya taimaka musu, ya faɗaɗa musu ayyukansu.
To wannan dai babban ƙalubale ne ga sauran mata a cikin gida waɗanda ke zama su ce babu sana'a. Da fatan za a jajirce a koyi sana'o'i daban-daban don a tsira da mutuncin kai. Ƙarshen wannan rahoton kenan. Abdullahi Musa Sogiji, DITV Gari Ya Waye. To barkanmu da dawowa daga wannan rahoto akan muhimmancin sana'ar mata a cikin gida.